Akwai mutanen da suke shiga al'amari ko kuma suke fara al'amurrukansu ko kuma suke ƙirƙirar al'amuransu a dukkanin irin yadda suka ga dama ko a duk lokacin da suka ga dama za su yi gaba gaɗi, kuma da yaƙini na cewa za su yi nasara akan wannan al'amarin. To ba za a ce maka ba za ka yi nasara ba, kuma ba za a ce maka za ka yi nasara ba, domin komai yana da tsari, komai kuma yana da ƙa'idarsa. Kuma ƙin bin ƙa'idar al'amari to yakan iya cilla ka a cikin ɓata lokaci a banza a wofi. Kai kana jiran gawan shanu, kana tunanin za ka sami yadda kake so, kuma ka ga baka sami yadda kake so ba. Domin dukkanin wani al'amari da aka gani ɗan adam zai iya ƙagarsa ko kuma ɗan adam zai iya cilla kansa a ciki, to akwai kuma irin tsarinsa, akwai kuma irin ƙa'idojin da ake bi domin gudanar da wannan abu. Yana da kyau dukkanin lokacin da ka zo za ka gudanar da wani abu, sana'a ce za ka fara, gini ne za ka fara, neman aure ne za ka fara shi, wani business ne za ka ƙulla, dukkanin wani abu da kake tunanin za ka fara shi kuma ko za ka aiwatar da shi kuma kake sa ran za ka sami yanda kake so a ciki, to tsaya ka nemi sa'arsa, akramakallahu. Domin da yawa abin da yake janyo wa mutane, sai ka ga an yi abu ko kuma an shiga abu, sai ka ji shiru, sai ka ga kamar an ɗauki allura an cilla ta cikin rijiya mai zurfi wanda ba za ka iya ganin ta ba, ta lume a ciki. To kamar haka za ka ga buƙatar ka ta tafi. Wanda abin da kuma mutane ba su sani ba, akwai lokuta masu haɗari a cikin kowane wata. Akwai wasu lokuta mafiya hatsari sosai da sosai wanda hawansu a fara gudanar da wani abu yakan haifar da matsala. Yin tafiya a cikin wannan lokacin yakan haifar da matsala. Fara gini a cikin wannan lokacin yakan haifar da matsala. Neman aure ko fara magana aure a cikin wannan lokacin yakan haifar da matsalar da sai an ciji yatsa daga baya. To amma abin da zai baka mamaki, da yawa yawan mutane za ka gani yanzu mutane na da suna ƙoƙarin kula da irin wannan abubuwan, amma yanzu mutane na yanzu sun yi wa abin riƙon sakainar kashi. Ba don komai ba, da yawa yawan mutane na yanzu muna da son zuciya kuma muna da son abin hannunmu. Inda za ka ga da mutumin da za ka ga malaminsa ma ba sai hidima ta kama zai masa wani abu zai ɗauki hadiya ya bashi ba, billahi azim za ka sai ya ɗauka ya bashi. Kuma za ka gani baya taɓa gudanar da wani abu nasa ko na iyalinsa face sai ya sanar da malamin nan nasa, ya nuna masa kuma ga yanda za a yi ko kuma ga lokacin da za a yi. To amma yanzu za ka ga mutane da yawa mun saki wannan abin, kuma sakin wannan abin shi yake sakawa sai muke ta yin abin cikin baragada, sai mu ta yin abin kuma mu ga ba ma samun yadda ya kamata a ce mun samu. To kowa ya tsaya ya farga, ka dawo hayyacinka. Billahi azimu akwai lokuta masu hatsari wanda mutum ko tafiya kai a cikin wannan lokacin in kai wasa wallahi sai dai a dawo da gawarka. Akwai lokuta masu hatsarin da ko wani abu ka ƙulla wanda za a samu kuɗi, to wallahi in ka samu kuɗin za su zamanto kamar an ƙyatta musu ashana ne. Akwai lokacin da in ka ƙulla al'amari a ciki asara ce za ta biyo baya. Akwai lokacin da in ka ƙulla wani abu a cikinsa, misali ka fara gini, da yawa yawa za ka ga cewa akwai wanda za ka ga an zo an fara gini, an yi har an yi foundation, za a fara gini, sai ka ga an tafi an bar gurin a haka ya ɗau tsawon lokaci. To wallahi babban abin da yake janyo wannan abin yana samo asali da yawa yawan wannan yana samo asali a lokacin da aka je aka fara aiki. Wallahi akwai lokacin da in har ka zo ka fara aiki a irin wannan lokacin, wallahi sai ka ci wuya za ka gama shi, in ka ma samu ka gama kenan. Wallahi sai ka ci wuya, ɗan banzan wuya za ka ci, sai ka sha azaba. Akwai kuma lokacin da in ka fara kowane abu yana ta kaga taurarin nan da kake ganin su, to suna da tsari. Allah ya gama tsara abinsa, a tsare yake, kamar yadda in ka kalla tsaf akramakallahu za ka gani daga lokacin da za ka ga lokacin da rana ta ba wa hutu baya ta nufi himlu, za ka ga an fara zafi. Ka duba ka gani in ta shiga sauro za ka ga tsantsan zafi ake yi.
Akaramakallahu, tsantsan zafi. Ka duba shine yanayin da muke ciki yanzu, ai za ka ga rana tana cikin sauro duk da ta fara bashi baya. To har a tafi in ta shiga kuma Jauza'u, daga nan kuma za ka ga zafi yana ba da baya, damuna tana tunkaro kai, ana shiga surɗan, rana tana faɗawa surɗan, sai ka gani me, sai ka ga kuma damuna ta danno kai, tana tafiya, tana tafiya, tana tafiya. To kuma ka duba ka gani fa in ka nutsu, daga lokacin da ta koma munƙalibin tauraro na gaba ta shiga mizan, sai ka ga duniya ta ƙara canja. Sai ka ga a wannan lokacin an fara kwaso amfanin gona. A wannan lokacin in ka samu ka samu, in baka samu ba baka samu ba. Sai kuma ka tara shekara ta gaba, za ka ga damuna ta ba da baya ta tafi. Sai ka ga kuma tana tafiya, tana tafiya, an fara tunkarar wato abin da ya shafi lokaci na kaka, tana tafiya, tana tafiya, sai ga sanyi ya to. Ka duba ka gani lokacin da rana take shiga jadai, za ka ga ai tsantsar tsantsar madarar sanyi ake yi, kuma a sannan za ka ga duniya gabaki ɗaya ta canja. To haka fa duk harafin da ta hau kai shi ma haka. Haka zalika ka duba ka gani, ai ka duba himlu, akarmakallahu, ka ga wannan rana ta fara, an fara shiga yanayi na zafi. To kuma ka duba ga a wannan lokacin rana akan wani harafi take, burjin da take kai nari, harafin da take kai shine alifun, za ka ga shi ma harafi ne mai ɗabi'ar nari. Akarmakallahu, ka duba kuma ka gani kan wace manzila nan ma take. Akarmakallahu, to haka za ka rinƙa kallo fa kowace manzila da kaga Allah ya fitar da su a cikin harufan nan na Alƙur'ani guda 28, za ka kowace akwai abin da ake gudanarwa a ciki. Tun daga buɗain zuwa baɗin hutu, za ga kowace akwai abin da ake aiwatarwa a ciki, wanda idan ka duba za ka ga kowace rana tana shiga tana fita, tana shiga tana fita, tana shiga tana fita. In rana kake bi za ka gani in kowace ta shiga akwai irin abubuwan da ake, akwai irin aikace-aikacen da ake, akwai irin harkokin da ake gudanarwa. Daidai da shuka, masu shuke-shuke na bishiyoyi, ba shuka ta damuna ba, akwai irin lokacin da ya kamata ka bi in kai shuka za ka sami yadda kake so. Akwai lokacin da ya kamata ka bi, akwai manzilolin da in aka hau su, ko kuma lokacin da in ka hau shi aure yake da kyau. Akaramakallahu, akwai lokacin da kuma in ka bi shi ka hau kan wannan sa'ar kuma za ka ga abin da ya shafi maganganu na kasuwanci za ka iya yin sa. Akwai sa'ar da ake bi a tare a sabon gida, akwai sa'ar da ake bi a je a fara magana aure, akwai sa'ar da ake bi domin a je a ɗaura auren shi kansa. Kai in ka so akwai sa'ar da za a bi ma sannan za ka fara kwanciya da matarka. Wallahi akwai setin da in aka yi mutum ya kwanta da matarsa, su da rigima sai dai su rinƙa ganin mutane suna rigima. Amma fa nan kuma sai dai mutu ka raba. Akaramakallahu. To duk da haka ne za ka ga mutane sai ka ga sun faɗa cikin matsala. Rankwacakwam za ka ga mutum a cikin matsala. Domin me? Mutum yana ganin ƙyashin ya ɗauki wani abu ya ba wa malami ya yi masa bincike na haƙiƙi wanda ya san sa'a. Shi yasa kullum za ka ji ake faɗa ai. In ka san sa'a, ka daina shan wahalar abubuwa na rayuwa. Akaramakallahu. In har ka san sa'a ba, to ka daina shan wahala na abubuwa na rayuwa. Za ka rinƙa bin abubuwa ne daki-daki kuma akan tsarinsu. Ka duba ka ga ƙasashen da suka ci gaba. Ka duba ka kalli masarauta ka gani mana. Ka ga ya al'amuransu suke tafiya. Za ka ga ai ya sha bamban da na sauran mutane. In ka tsaya kai duba sosai kuma kai duba na tsanaki, za ka gani. Dukkanin wani abu da ka zo za ka gudanar, wani abu menene siya za ka yi, za ka sai abu, tsaya a yi maka bincike a kai. Abun nan in ka siya akwai alkhairi ko ba alkhairi, in ba alkhairi kar ka siya. Wallahi akwai lokacin da in ka sai mashin to sai ruwanka ya ƙare a kai. Akwai lokacin da in ka sai mashin ɗin ko mota, wallahi ita ce za ta yi ajalinka. In dai ka sai abin hawa a irin wannan lokacin, to wallahi shi zai ajalinka. Akwai lokacin da idan ka je ka sai abin hawa ko wani abu wanda ya shafi inji, ka siye shi a wannan lokacin, dukkansa ko da a ce za ku je ku siya tare da wani kuma ku siya iri ɗaya, amma lokacin da kuka siya ya sha bamban. To wallahi kai in ka bi wannan lokacin Wallahi sai ka zo ka ga wannan abin ka siye shi, kashe mu raba za ku yi ta yi. Wancan ka ga yana zaune lafiya da nasa, kai ba naka ba ka zaune lafiya da shi, sai ka ji ana cewa kai ba kai sa'a ba. Ba kai sa'a a siyan naka ba. To duka wannan yana samo asali ne ga barin tsarin da ya kamata ka yi. Za ka iya ganin mutum fa zai sai abu na dubu kaza ko na 100,000 kaza, amma abin da zai ɗauka ya bayan na hadiyya domin ya yi abinsa ciki lafiya baka lafiya da kyakkyawan confidence, yana ganin ƙyashi, sai kuma ya zo ya asara wadda ta fi ƙarfin abin da ma zai ɗauka ya zo ya bayar. Shi yasa za ka ji wani lokacin ake cewa da yawan mutane su suke cilla kansu a cikin matsala. Da yawa yawan mutane mu ne muke ɗaukar kanmu da kanmu muke cilla kanmu a cikin matsala. Ko kuma ka ga mutum kuma sai ya tashi sai ya tafi gurin wanda shi ma kansa bai iya irin wannan abun ba, amma dan yana tunanin zai samu sauƙi a gurinsa sai ya je. To wallahi da kai irin wannan gara ma baka yi ba, ya fiye maka sauƙi. Kai ko malami da za a zo gurinka, mutum yana gudun kai da ya faɗa cikin waccan matsalar, sai ya zo gurinka ya zo ya saka ka, in ka san baka iya ba ko baka ƙware ba, ka ji tsoron Allah ka bar shi ya je gurin wanda zai ci, ko kuma ka sa wani ya masa. Domin duka irin wannan binciken da kake ganin sa kamar kulliya ce ta rayuwar mutum zai ɗauka ya baka. Idan ka yi masa aikin kabu-kabu ka ɗora shi akan keken ɓera, ka zalunce shi, kuma sai Allah ya saka masa. Abu a hankali, abu a hankali, komai abu a hankali. Abu za ka siya, yaya kake gani? Akwai sa'ad da in ka sai kaya yanzu, za ka iya samun kayan da arha, yanda kuma za ka iya sayar da shi da tsada. Akwai ita ma fa sa'a kuma da in ka hau, abin da za ka siya ɗin ta dole ma zai zamanto mai tsada, kuma in ka tashi sayar da shi ka faɗi. Da yawa wasu abubuwan ne za ka gani ana yin su a cikin duhu, amma da yake Allah gafurur rahimu ne, sai ka gani in Allah ya taimake ka kuma kana da ƙarfin addu'a, sai ya sallaɗa maka lokacin, ya kimsa maka, kuma sai ka iya dacewa sai ka siya ko kuma kai harkar a irin lokacin da ya dace a yi ta, kuma ba tare da ka sani ba. Laɗifi kawai na Rabbul Izzati wal Jalali. Amma in har za ka tsaya ka bi komai a tsanake, lamarin aure ne bi shi a tsanake. Da yawa yawan mutane za ka gani suna faɗa cikin matsala. Mutum za ka gani wani ma sai a zo an tabbatar auren mai kyau da komai da komai an same shi, tunda ka san akwai sa'idi, akwai sa'idin nahisi, akwai mumtajizi sa'idi, akwai mumtajizi nahisi, akwai kuma nahisin nahisi. Kuma dukkaninsu wannan jadawalin da aka kawo, akwai juyin da wani in yayi zai ce maka, misali wani zai iya ganin mumtajizin nahisi sai ya ce maka ai mumtajizi ne, kuma mumtajizin nahisi ne, aka wani juyin yakan iya koma nahisi complete ɗinsa. Akwai auren da za ka ga shi kuma mumtajizi sa'idi ne, wani mai binciken sai ya ce maka ai sa'idi ne. Amma sakamakon me? Akwai hanyoyin da ya kamata ya bi bai bi ba, sai ya sa ya mai da shi ya zamanto sa'idi. Amma kuma in ƙwararre da zai hau zai ce maka eh mumtajizi ne, amma sa'idi ne, amma mumtajizi sa'idi. Domin in aka yi sake yakan iya koma ma mumtajizin zuriyan ɗinsa. To sai an tsaya, sai an kula. Sanda za a saka auren ko sanda za a fara neman auren, a bi ƙa'ida, a karamakallahu, a bi ƙa'ida. Kai aure ma fa in ka gan shi ana ɗage-ɗage, shi ma yana samo asali ne daga lokacin da aka fara neman auren. Domin wallahi duk wanda aka je aka fara magana aurensa a cikin burji munƙalabi, kuma aka yi sa'a taurarin da ake buƙata su agaji a wannan lamarin suka zamanto suna cikin yanayi mara kyau, an ta ɗage-ɗage fa kenan. An ta ɗage-ɗage, a ɗaga sai ko kai ka zo ka shirya, sai su gidan yarinya su ce ba su shirya ba, ko gidan yarinya su shirya, kai kuma baka gama shiri ba. A yi ta ɗaga ka ga aure a yi ba a yi ba a yi ba a yi ba, can sai da ƙyar bayan an sha ƴan banza wahala sannan sai a zo a yi. Kuma ka ji a yi ta samun magana ana caccanja ta. Akwai kuma sa'ad da in aka hauta aka fara zuwa magana aure, wallahi za a ga duk magana da aka tsaye da ita, aka tafi in suka zauna ɗin nan aka ce to kuma yanzu za a dawo lokaci kaza, za a ƙara yin magana ta kaza, a tsaye da rana da za a yi kaza, to wannan lokacin za a ga an dawo, ba za a saɓa ba. Kuma in aka sake dawowa aka zo aka ce to kuma ɗaurin aure Wata kaza rana kaza za a yi shi, to ba za ka ga an canza ba. Duk abin da za a yi za ka ga a wannan lokacin za a yi shi. To sai fa mutum fa ya tsaya ya lura, amma kuma fa samun wannan sa'a yana da wahala. Yana da wahala a karamakallahu, in ba tsayawa aka yi cikakken bincike aka yi ba, kuma kai ma ka iya yin haƙuri, kuma ya zamana cewa za a iya fuskantar ka ta wani lokacin ma a baka dama ka a gidanku, to sai kaga abin ya maka ganganci. Amma babu masu saka rayuwarsu a cikin ganganci kamar wanda za su fara abu ranar Asabar ko za su fara abu a cikin nahisanci. Duk al'amarin, duk wannan magana da ake yi, hoha a fito a gaya muku, duk wannan magana da ake, duk lamarin da ka fara shi a cikin lokaci nahisi ko a cikin nahisanci, har ƙarshensa a nahisanci yake, wallahi sai ka ga nahisanci dukkan al'amarin nan. Ko aure ne dukkansa sai wannan nahisancin ya sai ka gan shi wallahi. Haka dukkanin al'amarin da aka fara shi a cikin sa'idanci, to ko da shi wannan al'amarin nahisi ne, to wannan sa'idancin da aka fara al'amarin a ciki sai ka ga ya tajalli a cikin lamarin. Sai an ga kyan wannan lokacin da aka yi amfani aka fara wani abu, sai ka gan shi ya bayyana a ciki. Saboda haka ake so a rinƙa tsayawa, a rinƙa kula. Kada ka yi rayu da kai abu da ka, kuma kar ka sa gaggawa a rayuwarka. Domin in ka sa gaggawa za ka yi fada na sani. Ko kana so ko baka so, ko ka shirya yin da na sani ko baka shirya yin da na sani ba, ana mai tabbatar maka da cewa za ka iya haɗuwa da da na sani. Saboda haka mutum ya tsaya ya bi rayuwarsa, ka bi rayuwarka a tsanake kuma ka bi ta a hankali. Duk mutumin da ya fara abu a kwanan wata na hisi, ka duba mutanen da, yawanci malaman da, za ka ga 1 ga wata ba sa yin tafiya, 1 ga wata ba sa ɗaura aure, 1 ga wata na Larabci, wata na ƙamariyya, za ka ga ba sa ɗaura aure a cikin wannan lokacin, ba sa kuma tafiya a ciki. Dalili kuwa shine wannan ranar fa ba nahisiya ba ce mutlaƙan, kuma wannan ranar ba sa'idiya ba ce mutlaƙan, amma akwai tawili a kanta. Takan iya tashi a matsayin sa'idiya, kuma takan iya tashi a matsayin nahisiya, kuma takan iya tashi a matsayin mumtajiza. To gudun ba a san halin da take ciki ba, shi yasa ma suke sakinta. Ka kalla sosai akaramakallahu, ka fuskanci wannan abin kamar baƙo ne, ka tafi baƙunta, ka je gari inda ba baƙo ne kai, ka sauka da daddare. Da safe sai ka fito ƙofar gida, baka san kowa ba, baka san kowa ba, kai dai iya gidan da ka zo nan ka sani. Ka ɗan fito ƙofar gida sai wani ya zo wucewa ya tambaye ka, ya ce maka, da Allah malam tambaya nake yi, da Allah gidan wane? Dan Allah dan Annabi, kai da baka san kowa ba, za ka iya gaya masa gidan wannan ɗin? Za ka iya taimakon sa a wannan tambayar da ya ma? Babu abin da za ka iya masa, sai dai ka ce masa wallahi ni ma ban sani ba, dai ka tambayi wani. To ka duba haka lokacin da wata yake, akwai darajojin da sai ya kai wannan darajojin yake da ƙarfin da za a iya fuskantar wani abu a tattare da shi. Kuma sannan a lokacin da yake wata ɗayan nan, yake kwana ɗayan nan da aka yi Badar ko kuma da aka yi muƙarana, akaramakallahu, wannan muƙarana ɗin da aka yi wace iriya ce, a yaya ya fito? Domin duk lokacin da suka yi muƙarana da rana, ana karɓar tana duban aikin da ya yi ne na wannan wata ɗaya, kuma sannan ta ƙara loda masa sabon aiki na wani wata ɗaya. Akaramakallahu. To wannan haɗuwar da suka yi, me ya faru? Ya sami yanda yake so ko bai sami yanda yake so ba? Ta masa kyau ko ba ta yi masa kyau ba? To fa a haka zai fito. Alal misali, ka duba ka gani, kana cikin tafiya, tafiyarka kawai kake, sai ka haɗu da mutum. Misali yanzu a ce kawai sai ka je taro wani guri, sai kuka haɗu da shugaban ƙasa, tsohon abokin karatunka ne, kuka gaisa da shi. Ai wannan haɗuwar da kai da shugaban ƙasa, akaramakallahu, ko ba a gaya maka ba ka san sai ya ma dunƙuli, wani alkhairi zai biyo baya. Ko ba haka ba ne ba? To ka ga haɗuwarka da babban mutum, haɗuwarka da mutumin da yake ganiyi mai arziki, za ta shafe ka. Kai ko bai baka kuɗi ba za ka yi farin ciki, domin mutane su rinƙa kallon ka ana cewa aka kasan shi. To kuma sai ka duba kuma ka gani, Sai kuma ka haɗu da kuma wanda ya fi kowa ƙasƙanci, sai ka haɗu da shi, me za ka samu a gurinsa? Kaga ba ma duniya ma ba za ta san ka haɗu da shi ba, ba wanda zai san ka haɗu da shi. Amma ko in ka haɗu da wancan babban babban mutumin, sai kowa ya san ka haɗu da shi. Amma in ka haɗu da wanda kuma ya fi kowa ƙasƙanci, ba dole ne a ce ka sani ba. To kama haka abin yake, domin in ka haɗu da nagari ko in ka haɗu da ganiyi, in ka fito, shi ma wanda ya fara haɗuwa da kai sai ya gane ka haɗu da ganiyi. Haka in ka haɗu da fakiri, maybe ma bara zai maka. In ka haɗu da wani zai iya ce maka kaza, zai ka ce wallahi ni ma kuɗi na kenan yanzu yanzu nan wani ya zo ya takura min, ya rinƙa yi min magiya, na ɗauka na bashi. Kaga wanda ya haɗu da kai shi ma ya tabbatar da cewa ka haɗu da wanda yake na ƙasa. To shi yasa ala ayyi halin muhalli shahid shine ka fuskanci inda zaka fuskanta, ka san inda zaka fuskanta, ka san lokacin da ya dace kai abu, ka san lokacin da shi ne ya fi cancanta kai abu. Kuma idan ka yi bincike in bai daidai da yadda kake so ba, haƙura a karin makallahu, ka haƙura. Kuma idan ka yi binciken an tabbatar an nema maka sa'a wadda ta dace kai wannan abin, kuma ita ma ka haɗa da addu'a, to sai ka sami yadda kake so. Amma in dai ba haka ba, shi yasa za ka sai a yi ta yin kwan gaba kwan baya, a je a dawo, kaga mutum lamarinsa yana ta kaje je ka dawo, je ka dawo, je ka dawo. Kaga mutum ya je ya kama abu gadan gadan. Akwai abin da zaka gan shi wallahi mudilikan, zaka ga in ka shiga wannan al'amarin zaka yi nasara, amma kuma in ka shiga sai ka ga ba nasara, faɗuwa ce. Shi yasa ya kai dan uwana mai bincike, duk wanda ya zo ya ce ka yi min bincike abu kan abu kaza, kuma ka gan shi ya zo gurinka da zumma, zuciyarsa tana raɗaɗi akan cewa yana ganin ganga ganga wannan abin zai yiwu, sai kai bincike ka ga wannan abin ba zai yiwu ba, kar ka ji tsoronsa, kar ka ji shakkarsa. In har ka tabbatar ƙwararre ne kai, gaya masa wannan abin ba zai yiwu ba. In ya so ya ji haushinka, kai ya ƙara dawowa gurinka. Amma in ya tafi sai ya ga wannan abin ɗin da yake tunanin zai yiwu, kuma ya ga ɗin bai yiwu ba, sai ya ce eh, tabbas wancan ko ya san me yake yi, zai dawo gurinka. Amma idan ka ga mutum ya zo yana ta shauƙi akan abu kaza, yana ganin abu kazan nan zai yiwu, ba zai yiwu ba, kai kuma sai ka ce masa zai yiwu, gashi kana ganin ba zai yiwu ba, au gashi yana ganin shi yana ganin ba zai yiwu ba, kai kuma bincikenka ka tabbatar kai ƙwararre ne, ka bi hanyoyin da ya dace, kuma bincikenka ya nuna maka wannan abin zai yiwu. Kamar hasali ma haka iya ce mai ka ga ma wannan abin zai yiwu ko ba addu'a ma, ka ce masa wannan ko baka yi addu'a ba sai abin nan ya yiwu. Domin kamar mutumin da yake neman kuɗi ne a ce masa ga bandit ɗin ₦100,000 na ƙarƙashin gadonka, yanzu ka leƙa ƙarƙashin gadonka ga bandit ɗin 1,100 nan Allah ya baka. Kuma to kaga in kaga mutum bai ɗauki wannan 100,000 ba dai kawai shine bai ga dama ba. To kama a ce buƙata ce, kama haka a ce maka buƙata za ta biya ko baka yi addu'a ba, domin ga ta nan a tare da kai. Shi kuma yana ganin wannan buƙatar ba za ta biya ba, da zahiri da komai da alamu sun nuna masa ba za ta biya ba, kuma ya ga wannan buƙatar ta biya. To duk abin da ka gaya masa zai yarda da kai. Amma abu ba zai yiwu ba dan mutum ya ji daɗi, ka sani muɗulikan abin ba zai yiwu ba, dan ka faranta masa rai, wai dan kai ya jawo shinka ka ce masa zai yiwu, to ka kashe kanka kuma ka zalunce shi, domin zai je ya saki jikinsa ne. Maybe inda ya ƙara da addu'a abin ya iya yiwuwa. Ka je ka ce masa abin ai zai yiwu, kuma ka san ba zai yiwu ba, ka zalunce shi, sai Allah ya saka masa kuma ya daina ganin mutuncinka. In ya ga wani ma zai ga mutuncinsa, zai ce kakka je gurinsa, bai iya ba. Shi yasa da dama sai su rinka cewa ai da yawan malaman ba su iya ba, wasu ma su rinka cewa ai binciken ƙarya ne. Ba ƙarya ba ne ba. Idan ka je gurin ɗan banga, ka je gurin ɗan banga. In ka je gurin ƙwararre, ilimi ba ƙarya ba ne ba. In ka haɗu da ahalin abin, ka haɗu da shi. In ka haɗu da ɗan banga, ka haɗu da ɗan banga, ka je ka haɗu da shi. Kuma da yawan mutanen za ka gani in sun je masu zuwa gurin irin wannan kosa, masu haɗuwa da wannan matsalolin da yawa, za ka gani in ka tambaye su abin da suka ɗauka suka bayan na hadiya, sai ka ji dama sai dai irin nan ɗin. To komai sai ana yin adalci, kai kai adalci, kai mai bincike, kai ma wanda zaka sa ma bincike kai adalci, sai ai adalci a juna. Abin da dai ake so mutane a wayan musu da kai shine awareness ɗin da kullum ake yi. Mutum ka fuskanta cewa ka rinka yin abu da ka wanda yake zuwa a gefe ma yake ce maka ai ko baka yi bincike ko baka yi bincike ba, abin da Allah ya tsara zai faru da kai shi zai faru da kai. Ai an sani ba da'awa ake yi ta sanin gaibu ba. Amma in haka zo ka ce din ai maka ma, Allah ne baka dama. Wanda kuma yake zuga ka din, shi kuma ƙarya yake yi, yana zuwa ana masa. Ni nan akwai limami ne na masallacin yan izala, ya zo guri na akan yana neman limanci na wani masallaci.
Na ce masa, "Akaramakallahu, ba kun ce wannan abin ƙarya ba ne ba, haramun ne?" Bai ce, "Da Allah akaramakallahu, kamar maganar nan, wannan ai a lasifika ne, wannan karatu ne na lasifika." Ya ce, "Amma wallahi malam da kake gani ina da allo, ni da kaina ma rubutun nake, amma a lasifika ne muke gaya mutane haka." To in ka zauna za a kai ka a ɗora ka a keken ɓera, a kai ka a baro ka. Abin da ake so, duk abin da za ka yi, tsarkake niyyarka, ka tunkari Allah da zuciya ɗaya, sai ya maka jagora akan dukkanin abin da ake so. Istighfari, halala, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka kama shi, ka san abin da yake shine daidai, ka san abin da yake ba daidai ba ne ba. Ka zauna lafiya, kakka keta shari'a. Babu wani abu da za a ce sai ka keta shari'a za ka same shi, za ka wahalar da kanka. Duk abin da bin Allah bai baka ba, to rashin bin Allah ba zai baka shi ba. Duk abin da haƙuri bai baka ba, rashin haƙuri ba zai baka shi ba. Duk abin da gaskiya bata baka shi ba, rashin gaskiya ba za ta baka shi ba. Ko ka ga rashin gaskiya ta ɗauki wasu kuɗaɗe ko wani alkhairi ta baka mai yawa, to gaggawa kai da ba kai wannan rashin gaskiyar ba, ka ba a hankali, rabanka ne, yana daga cikin abin da Allah ya tsara, yana daga cikin arzikinka, za ka same shi a duniya. Idan ka ba a hankali zai zo maka ta hanyar da ya dace ka mori kayanka. Gaggawa kai, ko ɓarawo ne ka gan shi da miliyan 1000 ko biliyan ko waye, gaggawa yayi, da ya bi a hankali za ta zo masa ta inda ya dace. Kai wanda za ka je ka saka ya maka bincike, ka ji tsoron Allah, kai wanda zai ka sa ya maka bincike adalci, kada ka saka shi ya ha'ince ka, kar ka takure shi. Kai da za ka yi wa mutum bincike, kai ma kar ka takure wanda zai maka bincike. A tsaya a tsakiya, ka karɓi dai abin da zai ishe ka, ka iya mai bincike cikakke, ka nutsu ba gaggawa. Ba wai sai ka yi burbur ka yi gaggawa ka gama ba za a ce kai ƙwararre ne. A'a, tsaya ka nutsu, ba a wa Allah gadara. Kar ka yadda ka nuna kai ka iya. Kullum kai a ƙasa kake, to sai Allah ya ɗaga ka. Amma in dai za ka rinƙa zuwa kana kuri, kana wa mutane jama'a, kana musu kurin kai ka iya, kai ka iya, to Allah sai ya ƙasƙantar da kai. Amma in ka nuna ka ƙasƙantar da kanka, sai kuma Allah ya ɗaga ka. Wallahi ba za ka san lokacin da Allah zai ɗaga ka ba. Amma duk lokacin da za ka zo ka rinƙa ɗaga kanka, to kuma fa Allah zai mai da kai baya. Sai an kula da wannan. Allah Ubangiji ya sa mu fi ƙarfin zuciyoyinmu. Allah ya tabbata waliyan wa nasiran a cikin al'amuranmu. Dukkanin wanda yake da wata damuwa, Allah ya ɗauke masa. Dukkanin wanda yake da wata buƙata, Allah ka biya masa. Kowa da harkar neman abincinsa, Allah ya sanya masa haske da albarka a ciki. Akwai waɗanda suke neman matsalo, akwai wanda suke neman a gurin kasuwancinsu ya gyaru, ya ƙi gyaruwa, Allah ka sa ya gyaru. Akwai wanda suke neman haihuwa ta ƙi samu, Allah ka ba su dan alfarmar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin mai wata buƙata ta zahiri da ta baɗini, Allah Ubangiji ya biya masa dan alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kyautata ƙarshen mu, Allah ka gyara zuciyoyinmu, Allah ka cire mana riya, hasada, ganin kai, ƙyashi, Allah ka cire shi daga cikin zuciyoyinmu don matsayin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Duk inda al'umma annabi suke, dukkanin wannan nau'uka na ciwon zuciya, ahalin layi, masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka cire musu dan alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowa da harkar neman abinci ka sanya masa haske da albarka a ciki, kai mana arziki da cin halali a koda yaushe, ka tsare mu, kai mana katangar ƙarfe daga cin haramun dan matsayin annabi sallallahu alaihi wasallam.